Abubuwan sai a hankali. Ni kaɗai kullum kwana nake da tunanin, to me zan yi, ya kuma zan yi? Sannan kuma a ta gefe a ce ba a ma baka kaji da wannan halin da kake ciki ba, wani ya zo ya mai da kai kuma abin tsokana, kuma gwamnati ana kallonsa ko mutane suna kallonsa, kuma ba a ɗauki mataki a kai ba.
Kana kira yanzu ga gwamnati ne ta ɗauki mataki akan masu irin shiga wannan hurumi?
Ina kira ne ga shi farko, idan saboda gwamnati za ta ce ba ruwanta, for instance, ga shi farko da dan Allah, in da gaske yake ya zo, in kuma da wasa yake yi, suna yake so ya nema, to ya taimake ni ya nemi sunansa ta wani gurin, ba ta nan ɓangaren ba. Yana so samun zuciyata kada ta kai junction ɗin da zan iya kasa danne abin da yake zuciyata. Ni ma fa ɗan adam ne kamar yadda kowa yake. Ba 'yan Ɗorayi nake faɗa da su ba, ai ni na san ba da 'yan Ɗorayi nake faɗa. Shi yasa ba ni da problem da 'yan Ɗorayi kwata-kwata. Yadda nake rayuwa ta da, in na zo na shigo ciki musu, mu zauna a yi wasa, a yi dariya. Kai, wallahi jiya har ball ne a Ɗorayi. Saboda haka ba da 'yan Ɗorayi nake da problem. Problem ɗina da 'yan wasu masu wata aƙida wanda kuma da sun yi haƙuri.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like a wannan tasha ta mai albarka. A kullum muna godiya da irin gudunmuwar da kuke. A sha sauraro lafiya.
Maganar gaskiya, matsayata ni akai is very simple. Na faɗa and is very clear. Ba ma shi ba, duk wanda yake da buƙatar wannan gida ya zo, za mu siyar masa. So amma shi abin da na fahimta, kamar shi abubuwan nasa kamar da ɗan akwai damuwa kaɗan. Maybe gaskiya in dai yana yin wannan, saboda na ga maganganun nasa ɗazu an turo min, har ana yi min tambaya ga wani ya ce zai saya, har yana magana tun da ka ce ba za ka sayar ba zai taimaka ma, ko ka tattaro duk abin da ka mallaka a duniya ka zuba ne. To sai nake jin ni na fuskanci abin nasa, na kalla abin ta gaba guda biyu. Gaba ta farko, idan yana yin ya ɗauki wannan abin ne a matsayin content yake yi ko kuma a matsayin wani abu da zai nemi suna da shi, so gaskiya yana kuskure, ba ƙaramin kuskure ba. Bai san me ake nufi da dukiya ba. Za ka iya yi wa masu dukiya irin manya, irin su Dangote, irin su wanda suka tara dukiya sosai, wasa da wani ɗan kaɗan abu daga cikin dukiyarsu. Amma kamar irinmu da kamar yadda ka faɗa, muka zage muka sa ƙarfinmu muka yi abu, ka zo ka mai da abin abin wasa, to gaskiya da akwai damuwa.
Damuwa kuma?
Akwai damuwa. In ba siya zai ba, ina roƙonsa da dan Allah, ni kaɗai na san ciwon da nake ji a zuciya. Idan siya zai, wallahi na ba shi wuƙa da nama, ko yanzu ya ɗauko dillalin da ransa yake so, ya je a yi masa cinikin gurin nan. Wallahi duk yanda aka yi cinikin gurin nan, ya ɗauko kuɗin ya bani, na siyar masa. Amma idan ba siya zai ba, dan Allah dan Annabi ya bar ni na ji da ciwon abin da yake damuna a zuciya. Ko na faɗa masa ko ban faɗa masa ba, ya san an cutar da ni, saboda targeting ne na kasuwanci wanda nake da experience a kansa zan yi. Yanzu kusan an dada ni farko ne na sai na fara laliban yadda zan yi na ma fara yin, na ma fara ma tunanin mai ma zan yi na ma zo inda nake da. Misali waɗancan wancan kamar wani wata dukiya ta ka ce da ka gama tara ta, aka kamar a tattara ta gaba ɗaya a yi cycle ɗin, kamar yan kidnapping ne su kama ka su ƙwace ma duk abin da ka mallaka. Misali nake ma magana, ba wai ina nufin kidnapping ɗin ba. So kaga in ka fito sai fa ka sake sabon tunani, ya ma za ka yi ka sake grooming na kai. A irin wannan lokacin mutum mai tausayi da mutum mai imani tausaya ma ya kamata su, ba mai da kai abin wasa za su yi ba, ko kuma su mai da abin abin yin content. Saboda haka dan Allah ina roƙon wannan bawan Allah da dan Allah inda gaske yake zai siya, ina maraba da shi.
To ba za a ce tunda ba karo ne na farko da ya fito wannan ikirari ba, ko ya tuntuɓe ka baka ba da dama ba ne bai sa ya sake da a karo na
Ai shi yasa yanzu ga daman nan na bayar. Ba ma shi ba, ina roƙo ga mutane da yawa, musamman manya-manyan masu kuɗi ko gwamnati, ni ban ware sai wani mutum ba, ko ma wane ne, dan girman Allah ya taimake ni, wannan guri ya zo ya siye shi. Idan ya siye shi, ruwansa ne, ya yi duk abin da yake so da shi. Kamar more especially waɗanda suke da experience na abin da ya shafi irin kamar asibitin da suka ce suna so a gurin, wanda ya san dillalin wada shi ya san me ake ce masa, shi ya san kuɗin jariri. So wanda yake da experience a duk ɓangaren abin da kake da experience, Zo ka siya, ka yi wanda kake jin zai iya maka sana'ar da kake so. Ni duk abin da nake ta tunani a kai yanzu, misali da aka zauna, in short, aka kawo min lissafin yadda zan yi gurin horar da matasan, kuɗin da ake min estimate yanzu zan ƙara kashewa misali kafin ya zama gurin, kuma ban da experience na komai a irin wannan, sai dai ka yi irin kawai don fi sabilillahi ko kyautatawa. Amma wai don ka yi shi a matsayin wani investment da zai dinga kama kuɗi, ba zai yiwu ba. Abubuwan sai a hankali. Ni kaɗai kullum kwana nake da tunanin to me zan yi, ya kuma zan yi. Sannan kuma ta gefe a ce ba amma baka kaji da wannan halin da kake ciki ba, wani ya zo ya mai da kai kuma abin tsokana, kuma gwamnati ana kallonsa ko mutane suna kallonsa, kuma ba a ɗauki mataki a kai ba.
Kana kira yanzu ga gwamnati ne ta ɗauki mataki akan masu irin shiga wannan hurumi?
Ina kira ne ga shi farko, idan saboda gwamnati za ta ce ba ruwanta, for instance, ga shi farko da dan Allah, in da gaske yake ya zo, in kuma da wasa yake yi, suna yake so ya nema, to ya taimake ni ya nemi sunansa ta wani gurin, ba ta nan ɓangaren ba. Yana so samun zuciyata kada ta kai junction ɗin da zan iya kasa danne abin da yake zuciyata. Ni ma fa ɗan adam ne kamar yadda kowa yake. Hatta da waɗannan ɗin zama nake wani zubin in na rufe ido na ina kallon abubuwan a cikin zuciya.
Abubuwan da suka faru.
Wallahi bacci wani zubin in na rufe ido na gano su nake, saboda wanda bai san darajar, duk wanda ya san darajar dukiya ya ga abin, ya san wasu kuɗi ne wanda ka kashe wanda kowaye kai ya kamata a tausaya maka. Balantana fa ni ba kowa ba ne, kawai mutum ne mai sana'a, sana'ar ma kuma ta hannu, tunda da mai fim da sana'ar hannu kusan duk sana'a ne ce. Kai ka san ƙin ci ne ne kisha na tattara na zo na yi. Wallahi babu abin da yake kamar zai fasa min zuciya a duniya in na ji mutum ya kalli wannan gurin, ko da ba nawa ba ne, ballantana nawa ne, wai yana kawai a rushe. Wallahi.
Akwai waɗanda suke cewa a rushe ginin ne ba?
Ai har shi ustadin da ya magana, in ka ji magana na ce to a siya, in ce ai ba magana ce ta siya ba, wannan yarinta ce, kawai a kawar da shi. Sai da zuciyata ta yi dam. Wannan ya taɓa riƙe miliyan 100, ya kai miliyan 50 ma kacal ya taɓa riƙe ta kuma. To ka ɗauka kawai ma miliyan 50 ce da kai, ko miliyan 100 ko miliyan 150, wanda ban san shi ba gaskiya, kuma ba na yi wannan dan na ci mutuncin sa, amma ba na jin duk wanda ya taɓa riƙe kuɗin da ya kai miliyan 100 ko miliyan 50 ko miliyan 200 ko dai irin wannan saman kuɗin, inda ya taɓa riƙe su ya sanya ake samun su, zai kalli miliyan 100 ko miliyan 200 ya ce kawai ai kawai da.
Honorable Sultan Abdulrazak, bayan waccan sanarwa da kai, ya ma'amala kawai da 'yan Ɗorayi ne yanzu?
Ai problem ɗin ai ba da 'yan Ɗorayi nake faɗa ba. Kullum na shiga Ɗorayi, wallahi na rantse ma da Allah akwai wanda har da masu yi min kuka wallahi.
Akan abin da aka yi
Na rantse da Allah ba 'yan Ɗorayi nake faɗa da su ba. Ai ni na san ba da 'yan Ɗorayi nake faɗa. Shi yasa ba ni da problem da 'yan Ɗorayi kwata-kwata. Yanda nake rayuwa ta da, in na zo na shigo ciki musu mu zauna a yi wasa a yi dariya, to wallahi jiya har ball ne a Ɗorayi. Saboda haka ba da 'yan Ɗorayi nake da problem. Problem ɗina da 'yan wasu masu wata aƙida wanda kuma da sun yi haƙuri